To fa, an tashi baran-baran tsakanin ƙasar Amurka da ƙasar Iran a zaman tattaunawa domin kawo ƙarshen yaƙin da ake gwabzawa a ƙasar Pakistan. Shin ko menene dalilin da ya sa aka gaza cimma yarjejeniya tsakanin ƙasashen guda biyu? Muna roƙon ku ku yi sharing ɗin wannan bidiyo, sannan ku biyo mu har ƙarshen sa domin ku ji jerin dalilan da suka hana a cimma yarjejeniya a wannan zama da aka yi a ƙasar Pakistan tsakanin ƙasar Amurka da ƙasar Iran. Wakilan Amurka da na Iran sun tashi baran-baran ba tare da cimma matsaya ba a tattaunawar da suka yi a Pakistan da nufin kawo ƙarshen yaƙin da ƙasashen biyu ke gwabzawa. Tun da farko, an cimma yarjejeniyar tsagaita wutar wucin gadi ta mako 2 bisa taimakon ƙasar Pakistan, inda ƙasashen biyu suka amince da zama domin lalubo hanyoyin da za su kawo ƙarshen yaƙin. Ɓangarorin biyu sun gabatar da sharuɗa da suke ganin sai an amince da su kafin kawo ƙarshen yaƙin. Ƙasar Amurka, wadda ke samun goyon bayan Isra'ila a yaƙin, ta gabatar da sharuɗa 15, yayin da ita ƙasar Iran ta gabatar da guda 10. To sai dai ɓangarorin biyu ba su samu matsaya ba, lamarin da ya sa tattaunawar ta watse ba tare da wata matsaya ba. Me ya janyo rashin matsayar? Ɓangarorin biyu sun bayar da dalilai masu cin karo da juna a matsayin abin da ya sa aka gaza cimma matsaya a zaman nasu ƙarƙashin shiga tsakanin Pakistan. Sun kuma zargi juna da haifar da wato gaza cimma matsayar tattaunawar. Mai ƙasar Amurka ta ce? Amurka ta ce ta gabatar da buƙatu masu sauƙi kuma waɗanda suka dace, amma Iran ta ƙi amincewa. Mataimakin shugaban ƙasar Amurka JD Vance ya ce shugaba Trump ya tura shi wakilci ne zuwa Pakistan tare da bashi umarnin dagewa domin ganin an cimma matsayar zaman lafiya. Ya ce, "Mun yi duk abin da ya dace, amma mun gaza cimma wata matsaya saboda wata buƙata mai sauƙi da muka gabatar, wadda ita ce muke ganin ta fi dacewa da kowa." A jawabin da ya gabatar bayan kammala zaman, Mr. Vance ya ce Amurka ta fayyace sharuɗanta kuma ta sanar ƙarara cewa babu gudu babu ja da baya a kansu, amma Iran ba ta amince da buƙatun namu ba. Ya ce, "Mun shafe sa'o'i muna tattaunawa, amma ina baƙin cikin sanar da ku cewa ba mu cimma matsaya ba." To ita kuma mai ƙasar Iran ta ce? Kafofin watsa labaran Iran ɗin sun rawaito cewa buƙatun da Amurka ta gabatar da suka kira marasa kan gado ne suka hana samun ci gaba. Sun ce Amurka ta nemi Iran ta yi watsi da hatta haƙƙinta na samar da shirin nukiliya na farar hula domin samar da magunguna da kuma wutar lantarki. Wani abu Iran ɗin ta ce ya yi kama da yin saranda ko kuma miƙa wuya. Wani abu da ya sake haifar da saɓanin shine batun matsayin mashigar Hormuz da kuma batun tsagaita wuta a Lebanon. Duk da ƙoƙarin da wakilan Iran suka yi domin ganin komai ya tafi yadda ya dace, wasu buƙatu marasa amfani daga ɓangaren Amurka sun sa an gaza ƙulla yarjejeniya. Da haka zaman tattaunawar ya tashi, a cewar kafar yaɗa labaran Iran ta IRIB a wani saƙo da ta wallafa a Telegram. Babu dai tabbacin ko za a ƙara wani yunƙuri a cikin makonni 2 na tsagaita wuta da aka kulla, ko kuma akwai shirin gudanar da wato wani zaman na daban. Tuni dai tawagogin ƙasashen biyu suka kama hanyar komawa ƙasashensu bayan zaman tattaunawar da bai nasara ba. To masu sauraron mu, a ganin ku laifin wace ƙasa ce ba a samu cimma wannan yarjejeniya ta tsagaita wuta tsakanin Iran da kuma ƙasar Amurka ba? Ku bayyana mana ra'ayoyinku a ɓangaren comment. Mun gode.